يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan majalisi na karanta muqaddimatu ar-risala na al-imam Ibn Abi Zaid al-Qayrawani rahimahullah a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Sheikh Muhammad Abba Aji rahimahullah, a nan unguwar Mairi, garin Maiduguri, jihar Borno. Yau muna 18 ga watan Sha'ban, shekara ta 1447 hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace da 6 ga watan 2 shekara ta 2026 miladiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana taufiki idatar da mu. Darasinmu na yau shine darasi na 23, haka ne? To kafin mu shiga karatu za mu karɓi hadda. Wa zai ba mu hadda? Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: وأن على العباد حاجة أعمالهم ولا يسبق شيء بذلك عن علم ربه.
An ilmi.
عن علم ربه. وأن ملك الموت يقضي بالأرواح بإذن ربه. وأن خير القرون قرن الذين رأوا رسول الله صلى الله عليه وسلم وآمنوا به، ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم.
Fataha Allahu alaik, barakallahu fik. Kafin mu shiga karatu akwai, za a ce tambayoyi na ma ba magana tambaya ce ta fatawa ba. Wannan ke cewa da larabci ya rubuta, ya yi ƙoƙari da ya rubuta da larabci, to amma kuma yana da kyau ka kula da nahu. Ba za mu karanta mu yi fallasa ba, amma da akwai buƙata shi wanda ya rubutu ya san kansa. Muna yaba maka da ka rubuta da larabci, hakan yana da kyau, ƙara himma, amma kuma ka mai da hankali wajen nahu. Yace yana so, shi ɗalibin ilimi ne, yana so ya sayi littafi a sharhin risala. To tsakanin sharhohin nan guda biyu wanne ya fi, a Samar Dani da kuma Mu'inu Talamiz? Yace zai saya, wanne ya fi? Abin da ya fi ka sayi dukan musu gaba ɗaya. Za ka iya ka sayi su gaba ɗaya. Abin da malamai suke cewa galiban alkitabu la yughni an kitab, alkitabu la yughni an kitab. Ba wani littafin da zai wadatar da kai ga barin wani littafi. Kowane littafi da irin nashi fa'idar, sai da wani littafi ya fi fa'ida. To amma kowane littafi idan karanta za ka samu ta fa'ida da ba za ka samu a wasu littattafan. Shi yasa ake tara littafi ai, ko da kaɗan za ka ga wata fa'ida. In za ka iya ka sai su gaba ɗaya, kuma ba za ka iya ba, to ba za ka iya ba ya danganci matsayinka na ilimi. In kai ɗalibi ne yanzu ka fara ilimi baka da ƙwari, sai ka fara sayan Mu'inu Talami, sai ka karanta gurin malami, saboda ibara ɗinsa sun fi sauƙi sabanin Samar Dani. In kuma ɗalibi ne matsakaici, kana da fahimta, sai ka sayi Samar Dani. In zai yi ka sayi gaba ɗaya, in ba zai yiwu ba, in kai ɗalibi ne baka da ƙwari sosai, sai ka sayi Mu'inu Talamiz kuma ka karanta shi gurin malami. Ka karanta shi gurin malami, kar ka ce ni zan karanta ne kaɗai. Domin wato dai da za a yi fahimtar mutum da daban, fahimtar mutum biyu daban ne. Za ga kuma malami ne zai karanta abu, malami ne ya karanta abu ya masa wata fahimta daban, almajirinsa zai fadakar da shi, malam fa gurin nan kaza ake nufi.
Kuma ya tsaya lura, fahimtar ɗalibin ita ce daidai. To, ko kana jin larabci, kar ka dogara cewa yanzu kai kana jin larabci. Da farko dai larabci, duk da kai kana jin cewa ka yi larabci, larabci ga da saura. Kuma fikihu yare ne, yare ne, yana da yare. Kowane fanni na da yarensa. In fikihu suna da yare, malaman hadisi suna da yare, malaman nahawu suna da yarensu, malaman balaga suna da yarensu, malaman tafsiri suna da yarensu. Kowane fanni yana da mustalahat da irin tsarin maganganunsu da irin tsarin rubutunsu. To ka dogara da larabci kadai zaka je kai barna. To kana buƙatar kai karatu a gurin malami. Za ga malamai sun karanta littafi sau ɗaya a gun malami, sau biyu, sau uku, sau biyu, sau uku, kuma za ka za su sake karantawa. Yana da kyau ka karanta gurin malami. Wanda kuma ce yaushe za a fara karɓan haddan muƙaddimar risala, ko sai an kammala littafin ne kafin azumi, sai kuma cikin azumi a fara karɓan hadda? Saboda malam, akwai wanda a yanzu suna cikin shiri. To Allah saka musu da alkhairi, su ƙara shiri, kada su yi gaggawa. Shi shiri ai baya yawa. Duk da kana ganin ka shirya, so an zo an sa ka gaba, sai kuma ka ji kamar ba wani shiri da ka yi. Kada su gaggawa, su ƙara shiri. Tunda ita mukaddimar ba ta da yawa, ina ganin sai an kammala za a fara karɓan wato hadda. Cikin azumi zai yi karɓa hadda? Azumi lokacin na karatun Qur'ani da neman kusanci zuwa ga Allah, zikiri da yawan sallah. Galibi malamai in azumi shigo barin karantar da ilimi ake yi, a kuma ga Alkur'ani da sallah. Akwai tambaya da aka yi, amma ina gani ba za a ansa ta ba. Wasu tambayoyin ba kowane abu ne za a amsa ba. Yana da kyau amsa, amma sai a yi haƙuri. To, ina muka tsaya? Ban ji ba. To, malam Allah ya ƙara masa rahma yake cewa, anna khairul quruni alqarnu alladhina ra'aw rasulallahi wa amanu bihi, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Wa anna khairul quruni, mafi alkhairin zamani ko mutane a cikin wannan al'umma, alqarnu alladhina ra'aw rasulallahi, su ne waɗanda suka yi zamani da manzan Allah, suka ga manzan Allah, sahabbai kenan, wa amanu bihi, kuma suka yi imani da shi. Anan muka tsaya ko? Thumma alladhina yalunahum, sai waɗanda suna biye da su, su ne tabi'ai kenan. Tabi'i shine wanda mai ya rayu da sahabi, ya rayu da sahabi, shi ma shine tabi'i. Thumma alladhina yalunahum, sai kuma waɗanda suke biye da su, tabi'u tabi'i kenan, shine wanda ya ga tabi'i. To waɗannan kurun, sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'ina, ana kiransu al-qurun al-mufaddala, zamani ko mutane wanda aka fifita su a cikin wannan al'umma. Sai manzon Allah ya tsaya a kansu: khairun nasi qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Sai kuma bayan tabi'u tabi'in, ya kuma matsayin su, malamai sun tattauna, ba za mu shiga ciki ba, amma dai su ukun nan tabbas suna da falala. Ana magana da zamanin ne, amma akan samu daidai ku gurbatattu, amma zamanin mafi yawansu mutanen kirki, alkhairi yana da yawa, alkhairi ya fi yawa. Game da muka karanta hadisi, ashabi amanatun li ummati, idza dhahaba ashabi ata ummati ma yu'adu. To da zamanin ake magana, sahabbai, tabi'u tabi'ina, tabi'un da kuma tabi'u tabi'u at-tabi'ina.
Imam Malik yana cikin wanne ne? Imam Malik yana cikin wanne? Tabi'i ne ko? Imam Malik tabi'i ne? Tabi'u tabi'i ne. Imam Malik bai ga sahabi ba, amma ya ga waɗanda suka ga sahabbai. Sai Malik ya wa afdalu sahabati al-khulafa'ur rashidun. Mafi falala cikin sahabbai su ne khalifofi shiryayyu, almahdiyuna, ababen shiryarwa. Sahabbai duk suna da martaba ta musamman, kamar da muka yi bayani, daraja ta zama sahabi ba a samu sai da abu ɗaya tilo, shine me? Ganin manzan Allah, gamuwa da manzan Allah, gamuwa da manzan Allah da imani da shi da kuma mutuwa akan imani. Da wannan ne kadai za a samu darajar, ba a samu da kiyasi ko yawan sallah ko yawan karatun Qur'ani. To su ma a tsakankaninsu matsayi matsayi ne, matsayi matsayi ne. Wannan suna ce ta Allah, wannan suna ce ta Allah. Duk abin da Allah ta'ala ya halitta, Allah bai sanya su a matsayi ɗaya, a daraja guda ɗaya ba. Ai babu zababbu a cikin halitta da Allah ta'ala ya yi kamar mai manzanni. Allah ya tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Wannan sunna ce ta Allah. Akwai ulul azm, a cikin ulul azm ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine kan gaba. A mala'iku akwai masu matsayi, Jibril, Mika'il, Israfil. In ka zo gurare, Allah ya zabi garin Makka da Madina, ya mai da su garuruwa masu alfarma, masu hurumi, masallacin Ka'aba, masallacin Madina, masallacin Baitul Maqdis. In ka zo kwanaki, ranakun ranar ta Juma'a, kwanakin sati, Allah ya fifita ta. A cikin watanni akwai watanni masu alfarma guda huɗu: Zulqa'ada, Zulhijja, Muharram, Rajab, sannan ga watan Ramadan. A cikin darare Allah wato ya zabi daren Lailatul Qadr. A cikin ranaku wuni Allah ya zabi goman farko na watan Zulhijja, ya fifita su. To wannan sai ka ji haka nan, wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq. In ka so wajen arziki, sai Allah ya fifita mutane. Dan ka za ka haife shi, kai kana fama da abin da za ka ci ka sha, ka haifi ɗa ya zo ya mallaki miliyoyi. Yan uwa suke da za ku fita, sai Allah ba wani arziki wanda bai samu ba. Mutane biyu za su shiga kasuwa, wannan man shiga kasuwa da jarin naira miliyan 5, wannan man shiga kasuwa da jarin naira miliyan 5. Lokaci guda za su fara kasuwanci, sana'a iri ɗaya suke yi, lokaci ɗaya suke zuwa kasuwa, kuma lokaci ɗaya suke tashi kasuwa, komai tare suke yi. Amma bayan shekara 5, 6, 7, wannan ya mallaki miliyan 40, 50. Shi wancan har wala yau ci da sha da kyar. In ya yi ƙoƙari bai ci jarinsa ba, ya yi ƙoƙari. Kuma duk abin da wannan yana yi, shi ma yana yi. Duk abin da wannan yana yi, kina ma ya riga wannan zuwa kasuwa. Kina shi ƙarfe 8 ya buɗe shago, kuma ba zai fi shago sai ƙarfe 6. Shi wancan kila ƙarfe 11 ya zuwa, ƙarfe 5 kuma ya bar shagonsa. To arziki Allah ne yake bayarwa. To shi yasa idan mutum ya san wannan, ba hasada. Sunna ce ta Allah ya fifita wasu akan wasu. Tare za ku fara karatu da abokinka, shi Allah zai buɗe masa nan da kafin ka ce wani abu ya karatu ya gama makaranta, sai Allah ya buɗe masa kawai idan ya sai ka ji kafin wani abu kace ya zama wani, ana jin sa a gari. Gina kai ka fi shi fahimtar karatu, amma kai kana nan yadda kake, bayan da ka je, bayan da ka je. An zo ana magana, wani ya zama wani abu, a da rabu da shi, wani idan ajinmu ne, a wani kuma mutumin yaushe ne, wani mutumin yaushe ne, wani aikin banza ne, ya riga ya zo wani abu. Wani mutum yaushe ne, wannan kana wahal da kanka ne, kana ba ta kanka lokaci ne. To ya za ka yi? Sukan da za ka yi masa zai sukar za ta dawo da shi ƙasa ne. Wannan suna ce ta Allah.
Babban misali da Allah ya baka, yatsunka. Kullum mutane suna ba da misali da me? Da yatsunka. Kalli yatsunka, kalli yatsunka. To wannan sunna ce da Allah, ba dabara ba ce. Manzon Allah shine ya nemi a mai da shi shugaban halitta? Ba shi ne ba, shi ne ba. To saboda haka wannan sunna ce ta Allah. Duk abu na duniyan nan ba matsayi ne. To sanin Allah yana nuna mana ikonsa ne, ya nuna maka shi yake yi, ba ku kuke yi ba. Duk inda ka so abu, idan bai so ba, ba zai yi ba. Duk inda ba ka son abu, idan ya so, ba yadda ka iya. Wannan Allah yana nuna mana ikonsa. To idan ka san wannan, sai ka huta, ka samu hutun zuci. Ba za ka yi hasada da kowa ba, ba za ka ji haushin kowa ba, ka huta kuma ka zauna da Allah lafiya. Domin wanda bai yarda da hukuncin Allah ba, kamar yana fada da Allah ne, yana ce, "Ya Allah, dan me kai haka?" Ko baka faɗi harshenka ba, amma halinka ya nuna, halinka ya nuna. To haka nan sahabbai, duk da cewa sun samu martabar gamuwa da manzon Allah, imani da manzon Allah, rasuwa akan imani, sun samu martabar zama sahabi, amma ba matsayi rikici suke ba. La yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal, ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu, wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Duk da sun samu martabar zama sahabi, sun samu martabar zama ɗan aljanna, amma kuma la yastawi, ba zama to daidai. To a cikin sahabbai, khulafa'ur rashidun su ne kan gaba. Khulafa'ur rashidun su hudun nan su ne kan gaba. Al-ashara mubashshirun su ne kan gaba. Suna ga ahlul Badr, bai'atul Ridwan da sauransu. To shine malaki ta wa afdalus sahabati, mafi falala cikin sahabbai, al-khulafa, khalifofi. Khulafa jam'u khalifa, wa huwa man yakhlufu ghayrahu fil khair, wanda shine zai maye gurbin waninsa a cikin aikin alkhairi, wanda zai maye waninsa a cikin wani ne yana nan yana wani abu ya tafi, sai wani ya zauna a mazaunansa. Wancan da ya tafi aikin alkhairi yake yi, wanda kuma da ya zauna mazauninsa zai ci gaba da aikin alkhairin da wancan magabacinsa wanda ya tafi ya bari. To nan khalifofi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Mana ce ar-rashidun, shiryayyu. Wasu malamai suka ce ar-rashid alladhi alima al-haqqa wa amila bihi, wanda ya san gaskiya sun kuma ya yi aiki da shi, shine ar-rashid, shiryayye. Wasu malamai suka ce athabitu ala dinihi, wanda ya tabbata akan addininsa. Duk juyin da za a yi ba zai bar addininsa. Wani ɗari zai sa ya bar addininsa. Wani yana masallaci, yana lokaci biyar a masallaci, yana sahun gaba, sannan yana cikin halin talauci, amma duniya ta zo masa. In ya yi ƙoƙari ya haɗa salloli, duniya ta zo, ya shiga duniya. Ka duba mukami manya-manyan mutane, ka kalle su daga nesa, amma kar ka je kusa da su. Rigingimu na mulki, na siyasa, na fitintunu, ba sama da lokaci. Wani kuma sanda yana cikin wadatan, mai kuɗi ne, yana kula da addini, wanda kuma ya talauce kuma sai ya rikici, addinin ma ba zai yi ba. Saboda haka mutum ya tabbata a halin jin daɗi, a halin walwala da wadata da jin daɗi, kuma ya tabbata a halin wahala, wannan alama ce ta shirya. To shine wasu malamai suka ce ar-rashid athabitu ala dinihi, wanda ya tabbata akan addininsa. Al-mahdiyuna, ababen shiryarwa, ma'ana Allah ya shiryar da su. Duk lafazozin guda biyu, kalmomin guda biyu, akwai talazum. Bayan da za ka tabbata akan addininka, ka san aiki gaskiya kuma ka yi aiki da shi, in ba Allah ya shiryar da kai ba. Idan kuma Allah ya shiryar da kai, za ka san gaskiyar kuma za ka yi aiki da shi kuma za ka tabbata kan addininka. Malam ya ɗauko daga hadisi manzon Allah ne.
Al-khulafa ar-rashidun al-mahdiyyin, alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin. Manzon Allah ya ce al-mahdiyyin, alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin. Wala ya ɗauko daga hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abi Zaid Qayrawani yana da wannan sosai, ya ɗauko lafuza na manzon Allah ya sa cikin maganarsa, ko lafuza na Alqur'ani, kalmomin Alqur'ani ya ɗauka ya sa cikin maganarsa. Khulafa'ur rashidun sun zama su ne mafi falala a cikin sahabban manzon Allah. Na farko dai saboda zaɓin Allah, wannan zaɓi ne na Allah subhanahu wata'ala. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito da falalarsu fiye da sauran sahabbai, ya bayyana falalarsu a gurare da dama, a lokuta da dama, a yanayi daban-daban. Wani sahabin sau ɗaya za a faɗi falalarsa, wani kuma sau biyu, wani kuma sau uku. Amma nasu sai na Abubakar, Umar, Uthman, Ali ba iyaka, a lokuta daban-daban. Wani sa'ilin ya haɗa su cikin sahabbai ya faɗe su, wani sa'ilin su biyu ya haɗa ya faɗa, wani sa'ilin kamar su uku ko su hudun ya haɗa ya faɗa, wani sa'ilin shi kaɗai daga cikin su ya ware ya faɗi falalarsu a lokuta daban-daban, a munasaba daban-daban. Hadisi da muka kawo yanzu, manzo Allah ya ce: alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin. Ku lizimci sunnata, ku riko da sunnata da sunnar khalifofi shiryayyu, Abubakar, Umar, Uthman, Ali. Ai riko da sunnarsu, abinda su suka yi in ka riko da shi hanya ce ta shirya, musamman abinda su hudun gaba da suka haɗu a kai, ko su biyu suka yi ko ɗayan su yi, shirya ce, hanya ce ta shirya. Ko manzo Allah, hadithin Huzaifa wanda Imam Tirmizi ya rawaito, manzo Allah ya ce: iqtadu bil ladaini min ba'di Abi Bakr wa Umar. Haka mai da nace wani sa'ilin ya kawo su hudun, wani sa'ilin ya ambaci biyu ko uku, ga wannan ma'ana ya ambaci guda biyu din, sai na Abubakar da sai na Umar. Ku koyi da mutane guda biyu a bayana, Abubakar da Umar. Za a yi koyi da su a me? A harkar duniya? A harkar me? Addini. Ku duba irin addinin da suka yi. Abubakar wani irin addini ya yi? Ya yi ibadarsa. Haka nan har wajen mu'amala da halaye na gari, ku kalli halayensu, ku san halayensu, ku yi koyi da su. Ga wanda ma yana bayyana falalarsu, dalili da ke nuna cewa suna da falala. Kuma dangane da khalifancinsu, wata khilafarsu, shugabancinsu, manzo Allah ya bayyana falalar khilafarsu, Abubakar, Umar, Uthman, Ali. A hadisin Safina, maulan manzon Allah, wanda Imam Abu Dawud ya rawaito, manzo Allah ke cewa: khilafatun nubuwati 30 sana, thumma yu'ti Allahu al-mulka aw mulkahu man yasha. Khilafanci wadda take akan tsarin annabta, tsawonsa shekara 30 ne. Lokacinsa khilafanci, tsarin shugabanci na khilafa, tsawonsa shekara 30 ne. Sannan waɗanda za su zo zai zama tsarin mulki ne, kuma mulkin nan Allah zai ba wanda ya so. To kaga khilafancin da Abubakar ya yi, shugabancin da Abubakar ya yi ba tsarin mulki ba ne, tsari ne na wato khilafanci, shugabantar da mutane, shugabantar mutane akan tsarin annabta. Hakanan shugabanci da Sayyidina Umar yi akan tsarin annabta, hakanan na Uthman, hakanan na Ali. Manzo Allah ce 30 sana. In ka duba khilafancin da Umar, Abubakar da Umar da Uthman da Ali suka yi, bai kai cika shekara 30 ba. Wasu malamai suka ce cikon shine yan watanni da Al-Hasan ibn Ali yayi kafin ya tanazuli, ya zo daga khilafa ya bar wa Sayyidina Muawiya. Summa yu'ti Allahu al-mulka, sannan Allah zai bada mulki, ko mulkinsa ga wanda ya so. Shi tsarin mulki ta yi ya zamanto akan tsari na annabta, Ta yi zama to me ba kan tsari annabta. Tun daga wancan lokacin, bayan waɗannan khulafa ar-rashidun sun wuce, tsarin khilafa ta bisa ga tsarin annabta ya ƙare. Duk da wasu malamai suna ƙoƙarin sa Umar bin Abdul Aziz, suna ƙirga shi a matsayin khamis khulafa'ir rashidin saboda irin adalci da yayi. To amma kuma ai Umar bin Abdul Aziz ai bai samu martaba zama sahabi ba. Shi tabi'u tabi'u tabi'i ne ko tabi'i ne. An fahimta? Saboda haka a nan wannan hadisi na nuna falalar su khulafa'ur rashidun, Abubakar, Umar, Uthman, Ali. Don manzon Allah ya tabbatar da cewa shugabancin da suka yi sun yi ne a bisa mai tsarin wannan, kuma mu'ujiza ce ta manzon Allah. Manzon Allah ya faɗi wannan kafin su zama to me khalifofi, yana nan da ransa ya faɗa kafin ya bar duniya. Manzon Allah ya bar duniya, waɗannan sahabai guda huɗu suka zamanto khalifofi. To bayan wannan tsarin zai zamanto bisa ga tsarin mulki. To mulkin nan ba za a zarge shi gaba ɗaya ba, za a kalli irin yadda shi mai mulkin ya tafiyar da mai mulkinsa. Idan ya tafi akan tsarin Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shikenan. Kuma ya saba wa tsarin Alkur'ani da sunnar Manzon Allah, a nan ne mulkinsa zai zamanto abin zargi. Ana ganewa? Duk manzon Allah yana nuna mana ko ya nuna al'umma canji zai faru a cikin al'umma. Wannan ma duk yana daga cikin jarrabawa da Allah ta'ala ya wa wannan al'umma, jarrabawa iri-iri. To kada hankalinka ya tashi da yawa idan ka ji wasu abubuwa marasa daɗi sun faru a tarihi. Allah don wata hikima ya tsara hakan. An fahimta? Kuma manzon Allah ya ishara ga wannan lokacin da dutsen Uhud, manzon Allah da Sayyidina Abubakar da Umar da waye da Uthman suna kan dutsen Uhud, dutse ya girgiza. Manzon Allah me ya ce? Ka nutsu, wanda suke kanka annabi ne da Siddiq da kuma shahida. Me ma'anar shahida? Eh, sa shahidi, shahidi, me ma'anar shahidi guda biyu? Shahidai guda biyu, me ma'anarsa? Za a kashe su, za a kashe su, suna tsaye kuma. Manzo Allah ya je wata gona, Abubakar ya zo ya nemi izini, ya ba da izini ya shiga. Umar ya zo, Uthman, da Usman ya zo, me ya ce wa Abu Hurairah ko Abu, ina ji Abu Musa ne ko? Ya ce ka ba shi dama, ka ba shi izini ya zo. Bashiru ala balwa tusibu. Sai na Umar, hadisi ne ya ba shi yake ƙofar za a buɗe ta ko za a karya ta? Za ka ce za a karya ta, za a karya ƙofar. Har waɗannan abubuwa da manzon Allah ya ba da labarin su za su faru, fitintunu za su faru, za a samu jarrabawa. Allah ta'ala dan wata hikima ya tsara ya jarrabi wannan al'umma, kuma da Allah ya ɗaukaka wannan al'umma, domin a suna ta Allah ba a samun ɗaukaka sai an samu jarrabawa. Wani ya tambayi wani malami, Allah ya ɗaukaka ni cikin addininsa ya fi min alkhairi ko ya jarrabe ni? Sai ce ai Allah ba zai baka ɗaukaka cikin addini ba sai ya jarrabe ka. Allah ba zai baka ɗaukaka cikin addini ba sai ya jarrabe ka, ka yi haƙuri. Duk waɗanda suka yi wa addini hidima, suka shahara, suka yi tasiri a cikin al'umma, ka kalli rayuwarsu, ba wanda haka ya samu doka cikin ruwan sanyi. Sun ga jarrabawa iri-iri ko ina, ko nan garin ka ɗauka malaman da suka shahara suka yi wa addini hidima, ko a Najeriya ko a wasu ƙasashe na musulmi, sun ga jarrabawa iri-iri. Da wanda suna ce ta Allah. Waja'alnahum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru. Allah sai muka sanya su shugabanni suna shiryar da mutane da al'amarinmu da izininmu. Yaushe? Da suka yi haƙuri. Kanu bi ayatina yuqinun, da suka yi haƙuri suka samu yaƙini.
Dangane da ayoyin Allah alkauniya da shar'iyya. To saboda haka kada hankalin mu tashi da yawa idan ka ji wasu abu marasa daɗi da suka faru a tarihi ko suna faruwa yanzu. Wannan yana daga cikin jarrabawa da Allah ta'ala ya yi wa wannan al'umma. Kuma idan mutum ya kyautata aniyarsa, jarrabawa sai ta zama ta sanadiyar kankare zunubi, sanadiyar kankare zunubi. To Allah ya samu dace. Malaki cewa afdalu sahabati al-khulafa ar-rashidun al-mahdiyun. Sai fara da a cikin khulafa ar-rashidun kuma wanda yafi waye? Abubakar. Ya fara da shi, Abubakar, thumma Umar, thumma Uthman, thumma Ali radiyallahu anhum ajma'in. A cikin karatun da muka yi na Tahawiya, mun kawo hadisai dangane falalar waɗannan khalifofi guda huɗu da kuma al'ashar mubashirun da inda mai Tahawiya gaba ɗayansu ya kawo. To duk da haka ba za mu takaita ba, za mu sake maimaitawa saboda wato muhimmancin sanin falalar waɗannan sahabai. Yawan jin falalarsu, yawan sauraron falalarsu, shi zai sa abin ya tabbata a kwakwalwarka. Muhimmancin su ya kai ana nanata, kuma asali ma dama ana so a nanata ilimi, a maimaita ilimi, musamman wannan zamani da ba mu da lokacin muraja. Kada wani ya ce wani ai kuma ko ta hauya mun karanta, to amma me kari ke a ciki? Me kari ke a ciki ko kari ke a sake nanata maka ka sake ji, yana da muhimmanci. Daga cikin falalar Sayyidina Abubakar, shine farkon wanda ya imani da manzon Allah daga cikin rijal, a cikin mazaje manya balagaggu, shine wanda farkon wanda ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma da yayi imani da manzon Allah bai tsaya a nan ba, ya fara da'awa. A sanadiyarsa da yawa daga cikin al'ashara mubashirun bil janna suka musulunta. Shi musu da'awa suka musulunta. Al'ashara mubashirun bil janna mutum nawa na, ko biyar ko shida daga cikin su, sai na Abubakar. Wannan yana daga cikin falalarsa. Kuma ya yi hijira tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya tabbatar masa a cikin Alkur'ani shi sahabin manzon Allah ne. Ba wani sahabi da Allah ya tabbatar da cewa shi sahabinsa ne sai waye? Idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Hadisin da na Aisha a cikin Bukhari, lokacin da sahabbai suka fara hijira, dan da azaba ta yi tsanani farko farkon al'amari, manzo Allah ya ce su hijira zuwa Habashi, hijira ta farko, sannan suka yi hijira ta biyu. Da mutanen Madina suka zo karɓi musulunci, musulunci ya fara yaɗuwa a Madina, sai manzon Allah ya fara ya bai wa sahabbai izini su hijira su je Madina. Sai na Abubakar, rayuwar Makka ta zamanto da tsanani gare shi, ana musguna masa. Shi ma ya nemi izini zai hijira ya je a Madina. To sai manzon Allah sallama ya ce ka tsaya tukunna. Mutum sauran sahabbai za su nemi izini za su hijira, sai ya ce musu me? Ku tafi. Sai na Abubakar ya ce yanzu abubuwa sun tsananta, ya shi ma zai hijira zai je Madina. Sai manzon Allah ce a zauna tukunna. To sai Abubakar ya ce kana gani ya Rasulullahi, kana sa ran kai ma za a baka izini kai hijira daga baya? To sai manzon Allah ce eh, ina fatan haka, Allah zai bani izini ma in bar garin. To baka sai na Abubakar ya tsaya yana jiran manzon Allah. Kaga ya tsaya ne bai hijira ba da izinin waye? Kaga wannan wani matsayi ne. Amma saura duk za su hijira, ya ce musu me? Ku tafi. Amma ya ce shi ce zai hijira, manzon Allah me ya ce? Tsaya tukunna. Wannan matsayi ne. A dai hadisin na Bukhari da na Aisha take cewa kullum manzon Allah sai ya zo gidan Sayyidina Abubakar da safe ko da yamma, kullum. Zai wahala a waye gari a wuni a kwana manzon Allah bai je gidan Abubakar. Shi manzon Allah ne ke zuwa gidan Sayyidina Abubakar ko da safe ko da maraici. Sai wata rana ya zo gidan manzon Allah a tsakar rana. Abubakar ya je, manzon Allah ya je gidan Sayyidina Abubakar a tsakar rana.
Lokacin da bai saba zuwa ba. Aka ce Abubakar ga manzon Allah ya zo, sai ce wannan lokacin manzon Allah ba irin wannan lokacin yake zuwa ba. Tun da ya zuwa wannan lokaci akwai wani abu, akwai wani abu. Manzon Allah ya shiga gidansa yana Abubakar, suke tattaunawa, sai ce masa, wato an bani izini in yi hijira. Sai Abubakar ce, as-suhbata ya Rasulullah, tare za mu hijira. Sai manzon Allah ce, eh, tare za mu hijira. Shi dama na tanadin raƙuma guda biyu, ɗaya kai za ka hau, ni zan hau. Sai manzon Allah ce, amma da tamani, ba kyauta ba. Abubakar ya ce, kyauta ya Rasulullah? A'a, sai dai mayar ma da kuɗinka, ba kyauta ba. Da Abubakar yana hidimar manzan Allah da kuɗinsa tun a Makka. To manzan Allah ya ce ba zai karɓi wannan taguwar ba, sai dai ya mayar masa da kuɗinsa. Ma'ana manzan Allah ya so wato ya yi wannan, ya yi da'awa, ya hidimta wannan addini da jikinsa da wahalarsa har da aljihunsa. Wannan yana nuna cewa in Allah ya hore ma, kana wa'azi, kana komai, in dai Allah ya hore ma ƙari akan da'awa da kake, kama da kuɗin ka. Karka ce tunda ni ina karantarwa, an zo maganan bayarwa, ni ba zan bayar ba. In Allah ya hore ma. In Allah bai hore ma, wani abu ne daban. Don Allah, jahidu bi amwalikum wa anfusikum. Sahabban manzon Allah sun samu daraja ne da dukkan abubuwan nan guda biyu. Za su yi jihadi da me? Sun ba da rayukansu, kuma sun ba da me? Dukiyarsu. Allah ya hore ma, an zo za a gyara masallaci, a kawo taimako. Wani dubu ya kawo 1,000, wani 2,000, wani 1,000, wani 6,000. Kai za ka ba da naira 5,000. Ka ce tunda ina musu limanci, tunda ina karantar da su, ni ba zan ba da kokobo ba. Tunda Allah ya hore ma, Allah ya hore ma, sai maka yi jihadi da ilimin, kuma ka yi jihadi da dukiyarka. Wannan martaba ce, sai rayuwarka ta yi albarka, kuma ka zama ta koyi ga mutane. Amma in baka da hali, to jihadi na ilimin ma ya ishe ka. Ina fata an gane. Sai na Abubakar, Allah ya bashi zurfin fahimta, zurfin fahimta. Mun ga wannan hadisi wancan kara, za mu sake nanatawa. Hadisi Abu Sa'id al-Khudri, manzo Allah da ya zo rasuwa. Wannan hadisi ne wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. Manzo Allah ya huduba nan ya zo dab da rasuwa. Manzo Allah yana ta ba lafiyan ma, yana musu huduba, yana faɗa musu muhimman abubuwa. Sai ce manzo Allah sai ya musu huduba, sai ce wani bawan Allah, Allah ya bashi zabi, ya zabi duniya ko ya zabi alherin da ke gurin Allah. Sai wannan bawan Allah ya zabi alherin da ke gurin Allah. Manzo Allah bai ce waye bawan nan ba. To amma sahabbai suka fahimci wannan hadisin a manzo Allah yana magana ne akan wani labari yake bayarwa, haka suka ɗauka. Ba su fahimci manzo Allah yana magana a kansa ne. Manzo Allah abin da ke cewa, Allah ya bani zabi, in zabi duniya ko an zabi alherin da ke gurinsa. Na zabi alherin da ke gurinsa, saboda haka zan rabu da ku, zan koma ga Allah. Haka manzo Allah saƙon da yake so ya isar. Sahabbai su ba su fahimta ba, sun ɗauki zance a zahirinsa. Amma sayyidina Abubakar ya fahimci wannan, sai fara kuka, ya fara kuka. Sahabbai suna mamaki, ha, to me yasa wannan dattijo yake kuka? Me ba ne? Me abin kuka ya cikin wannan zancen? Manzo Allah yana cewa wani bawan Allah, Allah ya bashi zabi, ya zabi duniya ko ya zabi alherin da ke wurinsa. Sai wannan bawan ya zabi alherin da ke gurin Allah, shi kuma yana kuka. Me abin kuka a ciki? Me abin kuka? Ba su fahimta ba. To shine sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, ashe abin da manzon Allah yake nufi, manzon Allah yana magana a kansa ne. To shine Abu Sa'id al-Khudri yake cewa, wa kana Abu Bakrin a'lamana.
Sai ya bayyana cewa Abubakar shine ya fi mu fahimta, ya fi mu ilimi, zurfin ilimi. A wannan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa da Abubakar ya fara kuka, sai ce: "Ya Ababakar, la tabki, ya kai Abubakar, kada kai kuka. Inna amanna nasi alayya fi suhbatihi wa malihi Abubakar. Ba wanda ya yi min alkhairi wajen abota da ni da kuma ba da dukiyarsa kamar Abubakar. Duk cikin sahabbaina ba wanda yi min alkhairi, ya kyautata zama da ni, kuma ya kyautata addinin nan da ni da dukiyarsa kamar Abubakar." Duk sahabbai suna jin wannan, manzon Allah ya shi kada kai kuka. "Walau kuntu muttakhidan khalilan min ummati latakhadhtu Abubakar." Inda zan ɗauki badadayi, aboki na kud da kud, khalil, da na ɗauki Abubakar a matsayin khalil. Amma ni khalil na Allah, amma abin da ke tsakaninmu da Abubakar ukhuwatul Islami wa mawaddatuhu, yan wantaka ta addinin Musulunci da kuma ƙauna saboda Allah. Ana fahimta? Sai ce kada a bar wata ƙofa masallaci sai ƙofar Abubakar. Abin da ke faruwa da yawa daga wasu sahabbai sun buɗe wa daga gidansu zuwa masallaci, sun buɗe ƙofa daga gidansu kuma su shiga masallaci. Shi manzon Allah ce kowa ya rufe wannan ƙofa sai ƙofar Abubakar. To wannan wasu malamai suka ce manzon Allah ishara yake, Abubakar shine ya cancanci zama khalifa. In ce kowa ya rufe kofarsa daga gidanka kawai ka buɗe ka shiga masallaci, a'a, ka rufe, ka bi ta ƙofar da kowa zai shiga. Amma Abubakar shi kadai ne aka ba shi dama daga gidansa kai tsaye ya buɗe ya shiga masallaci. Wannan ishara ce wasu malamai suka ce sai na Abubakar zai zama to khalifa. A riwayar Tirmidhi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wanda yayi mana alkhairi illa wa kad kafainahu, face mun saka masa. Duk wanda ya ba da gudunmawa dan ɗaukaka wannan addinin, manzo Allah ce mun saka masa. Illa Ababakar, sai da Abubakar. Fa inna Allah yukafihi bihi yawm al-qiyamah. Abinda Abubakar yayi na hidimar wannan addini, Allah ne gobe kiyama zai saka masa. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Wa ma nafa'ani malu ahadin qat ma nafa'ani malu Abi Bakr." Ba wanda dukiyarsa ta yi mun amfani kamar yadda dukiyar Abubakar ta yi mun amfani. Babu shi. Da sai na Abubakar ya ji wannan a riwayar Ibn Majah, sai kama kuka, ya kama kuka, sai yake cewa: "Wa hal ana wa mali illa laka ya Rasulullah." Ni da kaina da dukiyata duk ai naka ne ya Rasulullah. Wa hal ana wa mali illa laka ya Rasulullah. Ai ni kaina da dukiyata duk naka ne ya Rasulullah. Kuma tabbacin wannan shine lokacin da aka yi gazuwa Tabuka, manzo Allah ya kudaitar a kawo sadaka. Sai na Umar me ya ce? Yau zan riga me zan wuce gaban Abubakar. Wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. Suna gasa akan alkhairi, competition akan neman lahira, ba akan neman duniya ba. Ya kawo rabin dukiyarsa, yana jin cewa yanzu kam yau ya wuce gaban Abubakar, ya haye. Amma Abubakar da ya zo mai gaba ɗayan dukiyarsa ya kawo, manzo Allah ce: "Me ka bar wa iyalanka?" Na bar musu Allah da manzo. To shine yake cewa: "Ya Rasulullahi, ni kaina da dukiyata gaba ɗaya naka ne ya Rasulullahi." To shi yasa ba a banza ba ne Allah ta'ala ya tsara ya kaddara Da manzon Allah ya rasu, Abubakar ya zamanto khalifa, kuma ana cewa shine afdalus sahabati, afdalu hadhihi al-ummati ba'da rasulillah, shine wanda yafi kowa daraja da falala. To dole ne a yawaita bayani akan falalar waɗannan mutane, a tsare musu kimarsu da mutuncinsu, kar kuma a bari ana zagin su, ana cin mutuncinsu. Wani wanda ko tsarki bai iya ba, bai san ma ina ya sa gaba a rayuwarsa, ya zo, ai sahabbai sun yi kaza, ai sahabbai sun yi kaza, ya zama wannan shine addininsa, kuma a ƙyale shi wai kowa ya yi addininsa. Wanda kai ɗin nan da kake cewa kowa ya yi addininsa, in aka zage shehinka sai ka zazzare ido, ka kuka kumbura kamar za ka fashe. Mu ana taba mana waliyai, wallahi ba za mu yadda ba. Amma ana zagin Abubakar, ce kowa ya yi addininsa. Amma taba shehinka, ba za mu yadda ba, ana ci mana mutuncin waliyai. Wannan fitintunu da ake duk saboda an taba mutuncin waliyai ne. Amma an taba Abubakar da Umar, ba za a yi fitina ba? Dan an taba waliyinka za a yi fitina, shehinka? Wannan wani irin imani ne? Wannan wani irin addini ne? Wannan wani irin tufka da warwara ne? Amma zagi manzon Allah bai dame ka ba, amma zagi wani shehinka. Shi shehin naka da me zama shehi? Da me zama shehi? In sahabbai ba su ruwaito hadisan sun ba da ilimin ba, me zai karanta ya zama shehi? Amma ana zagin su baka damu ba, ana zagin shehin ka damu. Wani irin addini ne wannan addini? Wani ma yanzu ya karyata hadisan manzon Allah ma, ya ce Buhari makaryaci ne, kaza kaza, sai a zo a hada kai da shi. Mutum da yana zagin yan izala, bari mu hada kai da shi, idan mun yi masa raddi mun ɗauka ga yan izala. Kaji hauka, kaji hauka. Wannan wani irin addini ne? Wace irin fahimta ce? A ce Anas ƙarya yake, Abu Hurairah ƙarya yake, kuma ku hada kai da shi. Amma da zarar wani ya ce shehin ka wani yayi ƙarya, sai ka ji duk kamar za a yaƙi, kamar za a yaƙi. Wannan wace irin tufka da warwara? Inda mutum ya bar tafarkin sunnan manzon Allah, wallahi ya zama abin tausayi, bai samu saiti ba. To Allah shirye da mu. Sai na Abubakar yana da nutsuwa, kamar yadda yana da zurfin tunani da zurfin fahimta. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi ya rasu, baya a Madina, a wani gidansa can gefen Madina. Sama labari ya zo, yana zuwa ya tarar da Sayyidina Umar yana cikin tashin hankali, yana ce manzon Allah bai rasu ba. Abubakar ya masa magana, ya kasa sauran Abubakar. Abubakar ya bashi, ya shiga gurin manzon Allah, ya sumbaci manzon Allah, ya ce ka tsarkaka kana raye da kuma bayan ka mutu. Allah bai rubuta maka mutuwa sau biyu ba, mutuwan nan ɗaya ce kuma lokacinta ya yi. Ya fita yana cewa man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. In jama'a kun kasance kuna bauta wa Annabi Muhammadu, to Annabi Muhammadu ya riga ya kuma ga Allah. To mutanen da suke cewa wai ba su yarda manzon Allah ya rasu ba, Abubakar ya ce kan wa inna Muhammadan qad mat. Ko ne yanzu kun bi sanin manzon Allah? Abubakar bai sani ba ko sani? Ai ba za a ce manzon Allah ya rasu ba. Kashi ma da fitina gulu. Allah ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun wa ma Muhammad illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum. Ya karanta waɗannan ayoyi, to sai mutane suka dawo cikin hayyacinsu, kowa yana kuka, kowa yana kuka. Ta nutsuwar sai na a lokacin sai na Umar, duk da ƙarfinsa da jarumtarsa, ya kasa jure yanayin da suka samu kansu a ciki. Kwatsam lokaci a ce manzan Allah ya bar duniya, ya kasa jurewa. Amma sai na Abubakar ya zo a natse.
Ya zo kuma jawabi a taƙaice, ba dogon jawabi ba. Man kana ya'budu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam fa inna Muhammadan qad mat. Na manzon Allah ya zo da saƙon Allah ne don ku bauta wa Allah. Ko shi ya bar duniya, Allah da ya ce ku bauta masa yana nan, za ku bauta masa. Addini da ya karantar yana nan, zai ci gaba. Kaga ya zabi lafazi wanda zai tasiri, jumla ɗaya biyu. Wai karanta musu ayoyin da dama sun haddace, amma lokacin saboda firgici, ɗimuwa da tashi hankali, ayoyi ma ba su tana da su. To duk wani yana daga cikin fadalar Sayyidina Abubakar. Ya zama khalifa, sai kuma aka shiga wata jarrabawa. Sabbin musulunta da waɗanda suke da'awar annabta suka bayyana. Musulmin musulunta wasu suka yi ridda, wasu suka fito suka ce su ma annabawa ne, wasu suka ce ba su ba da zakka ba. Allah ya khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Ana magana da manzon Allah ne. Ne zama manzon Allah baya nan, wa za mu ba zakka? Sai suna Abubakar ya ce ba zai yi ba, duk wanda ya raba tsakanin sallah da zakka sai na yaƙe shi. Sai na Umar bai fahimta ba, ce za ka yi haka? Wanda yana sallah yana cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, za ka yaƙe shi? Shi eh. Suka ta buga, suka ta munazara. Daga ƙarshe dai sai na Umar ya fahimta. Shi tun da na ga Abubakar ya dage, Allah ya buɗe masa kirjinsa akan wannan, sai na fahimci wannan shine gaskiya. Duba zurfin tunanin sayyidina Abubakar da kuma nutsuwarsa. Wani hali ne mawuyaci suna manzon Allah ya bar duniya, aka gama da matsaloli iri-iri, amma sayyidina Abubakar ya tabbata. Wani sa'ilin wani yanayin ba jarunta ake so ba, nutsuwa da zurfin tunani shine zai warware matsala. Sayyidina Abubakar Allah ya bashi wani. Hadisin Abu Hurairah ta cikin Sahih Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, waye ya wayi gari yau da azumi? Waye ya wayi gari? Sai na Abubakar ce ni ne. Waye bi gawa ya raka gawa? Yace ni ne. Waye ce da miskini? Yace ni ne. Waye je da mara lafiya? Yace ni ne. Sai manzo Allah ce duk wanda ya hada to waɗannan abubuwa, to dan aljanna ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba da labari, ya ce da gobe kiyama akwai wanda ana kiransu daga cikin babin sallah, wanda yana yawaita sallah, daga ƙofar masu sallah za a kira shi shiga aljanna. Sura minti nawa ya kare mu? Ka aje ta daga har ka daga inda kai magana ai. Minti 50 da nawa aka yi? Na bakwai, takwas. To dole mu tsaya kenan ko? To sai na Abubakar radiyallahu anhu ya rasu, sai mu bar sauran bayanai da mun shayi mun yi a baya. Bayan hijirar shekara 13, muddar khilafancinsa shekara 2 da wata 3. To Allah ya ƙara masa yadda, sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya hada musu da su a gidan aljanna. Ko ana ganin ya kamata a ce mun yi hutu yau ko? Saboda ga sati mai zuwa kusan 20 da nawa? 25 ga watan Sha'ban, an zo dab da azumi. Saboda haka za mu yi hutu. Idan Allah ya kai mu insha Allah bayan azumi, ko da sati ɗaya ko biyu ne inda ya sawwaka, za a dawo karatu kuma za a sanar lokacin yayi. To abubuwan da muka yi na alkhairi Allah ya karɓa mana su, kurakuran da muka yi kuma Allah ya gafarta mana. Allah ya sada mu da watan Ramadan, kuma Allah ya ba mu ikon azumi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu wata ikon ribatar watan da kuma yawaita ayyukan alkhairi. Allah ya gafarta iyayenmu da malumanmu wanda suke raye, Allah ya sa albarka cikin su. Marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya, zuriyar mu Allah ya musu albarka, shugabannin mu Allah ya datar da su, bukatun mu na alkhairi Allah ya biya mana su. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith, aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata ayn. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا، وانصرنا على من بغى علينا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها ونجنا من الظلمات إلى النور. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعلنا شاكرين لنعمتك مثنين بها قابليها وأتمها علينا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم بلغنا رمضان وأعنا على صيامه وقيامه. وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك ونبيك.